Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka. Babi na 21. Ya sake ta ya miƙe tsaye. Ta bi sa da harara tana share hawayen fuskarta. Ta fara yunƙurin sauka daga gadon. Ta ji sautin muryarsa na faɗin, "Idan kika sauko zan baki mamaki wallahi." Ya faɗa yana buɗe kular abincin ya zuba mata shinkafa da jar miya. Ta sha naman rago. Ya zuba mata salat kaɗan ya tsiyaya mata lemu. Ya dawo kusanta ya zauna. Ya sanya hannunsa cikin abincin ya tsakuro yana sake haɗa fuska a hankali ya furta, "Ha bakinki." Cikin tsiwar da ta koya ta ce, "Ba zan buɗa ba, ba na ci. Kuma mamaki da kake cewa za ka bani, mamaki yo mamaki na nawa? Allah na tuba." Hannunsa ta ji cikin bakinta ya juye mata abincin da ya ɗauko. Ya janyo ta jikinsa ya matse gam. Ba alamar wasa ya ce, "Cinye maza." Kakarin tofar da shinkafar bakinta take. Ya toshe mata baki ya ce, "Ki ci kawai, ba na son musu malama. Saki kan babu, har yanzu ina son ki, sai dai son bai rufe min idon da zan bari ki raina min uwa ba." Ƙin ci ta yi, ta shiga kokawar amshe bakinta a tafin hannunsa. Ganin tana ɓata masa lokaci, ya yi babbar loma har da tsokar nama ya tauna ya riƙe ta da ƙarfin tsiya ya haɗa bakinsu ya juye mata cikin bakinta. Ya danne mata hanci dole ta haɗiye abincin da ya tauna ya juye mata. Tana ji yana lasar harshenta. Ta fashe da kuka tana ture shi ta ce, "Zan ci da kaina, sake ni don Allah ka bari." A hannunsa ya ɗauko yana riƙe da ita. Ya shiga bata a baki dole take amsa tana ci ba don tana jin ɗanɗano ba. Asali ma ɗacin bakinta da abincin take ji. Ba laifi ta ci da ɗan yawa sabida kar ya ɗura mata. Ya ba ta lemun ta sha ya ɓallo magungunan ya karanta kowanne ya ba ta ta sha da ƙyar. Ya janye ta daga jikinsa ya ajiye filet ɗin a kan firij. Ya yago tishu ya goge mata bakinta. Ya shiga toilet ya wanko hannunsa ya fito. Kallon ta ya ta kwanta ta juya masa baya tana kuka. Idanuwansa ya lumshe na sakan 5 ya buɗe. Ya tako a natse wajenta kai ya girgiza ya iso bakin gadon ya zauna. Ya zuba mata idanu bai ce mata komai ba. Kusan minti 3. Iskar bakinsa ya furzar ya sanya tattausan hannunsa ya kamo ta. Ya ɗago ta baki ɗaya zuwa jikinsa. Ya rungume ta gam. Yana kallon ta ba tare da ya ce mata uffam ba. Iskar bakinsa ya sake furzarwa yana kallon yadda take kukan a hankali ya furta, "Uwar da ta kawo ni duniya kike wa ƙazafi. Kike jifarta da munanan kalamai. Kike barinta da Allah. Kike kuma tunanin zan ci gaba da zama da ke mai daɗi? Ko ganin ki da kima da daraja irin na ɗa? Kina zaton tsananin so da ƙaunarki da nake zai saka na ɗauki raini wajenki da wulaƙanta min uwata wacce ban da kamar ta? Mai son ki da nuna miki kulawa fiye da mu? Yau darajar ta kawai ya saka har yanzu igiyar aurenki take a hannuna. Ba dai kin zaɓi komawa gidanku ba? Kin zaɓi ciwa uwata fuska? Tukuicin da za ki ba ta kenan akan irin son da ta nuna miki. Kin san irin halin da ta shiga lokacin da kika yi doguwar suma tsawon kwana 10, ba ki san wa yake a kanki ba?" Sa'ada ta janye jikinta tana bin sa da kallon tausayi. Ran da za ta fashe asirin uwarsa ya tonu. Murmushin baƙin ciki tai tana share hawayenta ta yi masa kallon ƙasa da sama. Ta kau da kanta ta juya masa baya. Ta kwanta ta ja zanin rufa ta rufe kanta. Baki ya taɓe ya miƙe tsaye cikin ɓacin rai ya duƙo kanta ya ɗago kafaɗunta. Yana tattara mata gashin kanta ya ɗaure mata. Ya ce, "Zan auri wacce take so na ta san darajar uwata. Kar ki ce ban faɗa miki ba. Ba zan hana ki tafiya ba tunda uwata ta ce na bar ki. Amma sai na auro wacce za ta kula da uwata mai son ta." Ya faɗa yana kissing lips ɗinta ya sake ta ya juya ya nufi ƙofa. Sa'ada ta runtse idanuwanta ba tare da ta juyo ba ta fashe da kuka ta ce, "Idan ka cika ɗanta ka auri mace uku a yau ko gobe ko jibi. Idan na damu ka ce ba ni ba ce. Tunda ba na son ka ba na son zaman aure da kai mai zai dame ni." Da sauri ya waigo ya kalle ta ya ciza lips ɗinsa ya yi wani makirin murmushi. Ya buɗe ƙofar yana saita natsuwarsa ya fice ya rufe mata ƙofar. Reception ya iske su cikin girmamawa ya rusuna ya ce, "Anna ta ci abincin za ku iya komawa ciki sai da safe." Anna ta ce, "Sannu Yusuf, Allah ya albarka." Ya amsa da amin ya Allah Anna. Wajen kwanciyarsa ya nufa ya kwanta yana dafa kansa saboda sara masa da yake. Tun daga ƙofar suke jiyo kukanta. Anna ta shiga ta sauka daga gadon ta rungume ta tana kuka. Da harshen Buzanci ta ce, "Wai aure zai ƙara, ni ina ruwana, ina son sa ne wallahi duk su je na bar su da Allah." Salaha ta ce, "Kin gama magana auta. Anna duk laifinki ne, baki nuna jin ciwon halin da 'yarki take ciki ƙiri-ƙiri. Ga gaskiya kina gani ban san me yasa kika koma bayan su ba." Anna ta kamo hannun Sa'ada suka isa bakin gadon ta zaunar da ita.
Ta rungume ta tana lallashinta. Yi shiru, na ji ba kya son sa, tun da da can mu muka maki dole ki aure sa ba. Shin meye mamarsa ta miki Sa'ada? Anna, a bar maganar nan, ni dai kawai gobe a kwashe min kayana mu yi tafiyar mu. Anna ta yi murmushin takaici ta ce za mu tafi da ke dai tare da izinin mijinki, amma ban da kayanki. Shi komai na duniya auta haƙuri ake yi, ko ma meye ki yi haƙuri. Ki bar wa Allah, za ki ga sakayya. Zaman gidan miji dole sai da haƙuri. To, ko meye wata rana zai wuce kin ji. Kai ta ɗaga tana shigewa jikin Anna har barci ya ɗauke ta, tana manne jikinta. Anna ta gyara mata kwanciya saman gadon ta lulluɓe ta ta kwanta gefenta ta runguma 'yarta. Tana kallon ta cike da tausayinta take tofa mata addu'ar barci. Salha da take kwance a ɗayan gadon ta ce, Anna, yanzu ido za ki saka ba za ki tsaya wajen ganin ya sake ta ba. Uwarsa ba fa mutuniyar arziki ba ce ba, nema take ta hallakar mana da ita. Anna ta yi murmushi ta ce, Salha ke kam kamar wata yarinya ƙarama. Ko ma meye insha Allah aniyarta za ta bi ta. Zan ci gaba da yi wa ɗiyata addu'a ba abin da ta isa ta mata. Sai wanda dama can yana cikin kundin ƙaddararta ne. Babu wanda ya isa ya goge shi. Don haka ki cire komai a ranki. Ko ma meye take mata kar damuwa ta yi mata yawa ya kai ta har da kwanciya a asibiti. Allah zai bayyana sa wata rana. Salha ta ce, ‘yar iska ce fa, maɗigo take so ta yi da ita. Allah kaɗai ya san me ta mata har ta yi doguwar suma haka. Ki kare mata kallo da kyau za ki fahimci ba ta da gaskiya. Duk borin kunya take, tana bin hanyar da za a yarda da ita ne ta mata ƙazafin aljanu. Anna ta fashe da kuka ta ce, amma Salha kin cuce ni. Me yasa baki faɗa min ba tun zuwan mu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auta tashi mu yi magana. Ta faɗa cikin kuka tana girgiza ta tare da ɗago ta zaune. Idanuwanta ta buɗe wanda yake cike da bacci. Tana bin su da kallo kamar za ta yi kuka ta ce, Anna meye kike kuka kuma? Kaina ciwo yake wallahi, ni ku bar min hirar matar nan tunda na ce na bar ta da Allah shi kenan kawai. Ta faɗa tana rungume ta ta fashe da kuka ita ma. Anna ta rungume ta gam tana buga bayanta ta ce, Auta ina son sanin me ya shiga tsakaninki da uwar mijinki. Ina son sani. Sa'ada ta girgiza kanta ta ce, Anna ki bar maganar nan. Wallahi idan kin ji dalilin kwanciya ta asibiti suma za ki yi ko zuciyarki ta buga. Duk da wani abun ban san me ta min ba. Sai ita. Sosai Allah suka sani. Ta faɗa ta yi min kuma na san za ta aikata ta yi hakan. Allah ya isa ban yafe ba, na bar ta da Allah. Insha Allah sai asirinta ya tonu a wajen za ta gwammace mutuwa da rayuwa. Ina jin zafin zuciyata sakamakon kalaman da ta min akan mummunan abin da ta yi da ni. Ta faɗa cikin kuka mai tsanani. Anna ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan akwai Allah. Ubangiji ya gaggauta tona mata asiri. Salha ta ce Anna kawai ki rabu da ita ta yi baccinta, aikin gama ya gama kawai. Kamar yadda ta ce ta bar ta da Allah shi kenan. Sa'ada ta ce wallahi ba na auren ɗanta Anna, idan ya gaji zai aika min takardata. Ina wayata? Salha ta ce tana gida na kashe ta cikin kayana. Ita ta ba mu wai mu ajiye miki. Sa'ada ta share hawayen fuskarta ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anna ta rungume ta ta ce mu bar wa Allah, ko me ta yi da ke ba ki da laifi wajen Allah tunda ba da sanin ki ba. Amma duk da haka ki yawaita istighfari. Wannan mata Allah mata abin da ta miki fiye da wanda ta miki. Wannan wata irin rayuwa ce? Wace irin musiba ce matar ɗanka? Anna ta faɗa tana rushewa da kuka. Salha ta ce ai wallahi an gama auren nan, mun gode wa Allah da baki samu rabo da wuri ba. Da mun shiga uku mun lalace haɗa zuri'a da annoba. Washegari tun da suka yi sallar asuba suke zaune cikin shiri suna jiran dakta ya zo ya ba su sallama. Yusuf yana gama sallah bayan ya yi azkar ya shigo ya gaishe su. Lokacin Sa'ada na barci. Bayan sun gaisa ya fito ya tafi gida don kawo musu breakfast. Ya sha jinin jikinsa yadda ya ga Anna ta haɗa gira sama da ƙasa. Jiki a sanyaye ya fita. Ikram yau ƙin tashi ta ta ɗora breakfast. Yusuf bayan ya shiga ya gaishe da Murja ya leƙa kicin ya ga wayan. Ya san dama za a rina. Ya fice zuwa restaurant ya siyo breakfast. Hospital ya fara zuwa ya kai musu nasu har lokacin Sa'ada bata tashi ba. Ya wuce gida ya breakfast ya ba Murja nasu ita da Ikram. Zaune suke da Ikram suna breakfast. Murja na ma Ikram faɗa akan ta rage fushin da take da Sa'ada tunda yau za ta tafi garinsu. Baki ta turo ta ce ni fa momi na gama da ita can ku ƙarata ehe. Sassanyen ƙamshinsa suka ji ya baibaye hancinsu kafin su waiga suka ji sallamarsa. Hannayensa zube cikin aljihun wandonsa. Murja ta amsa tana kallon sa yana wani haɗa rai. Yusuf kana nan ashe, bari na tashi ka ajiye ni asibiti.
Bai ce komai ba ya kalli Ikram yana zama kusa da Murja a natse ya furta, "Maryama, ya jikin, da fatan kina lafiya." A shagwaɓe ta turo baki ta ce, "Ya Yusuf, wallahi ɗanku harbi na yake. Jiya da ƙyar na yi barci." Cikinta ya shafa ya kamo hannunta ya ce, "Ki koma wajen Momi da bacci, bar kwanciya ke ɗaya." Kai ta ɗaga tana tura lips ɗin hannunsa cikin baki. Murja ta ce, "Ya jikin na baby, bari na shirya mu tafi." Bai ce uffam ba, da kallo yake bin ta kawai. Ikram ta ce, "Ni ba na zuwa sai kun dawo." Yusuf ya miƙe yana latsa wayarsa ya ce, "Momi ta same ni a mota," ya faɗa yana tafiya. Wayarsa ta cikin aljihunsa ta ɗauki ringing. Ya zaro ya tsaya a ƙofar falon yana kallon mai kiran. Fadil ne. Ɗagawa ya kai wayar a kunnensa. "Yes Fadil, morning." Daga can Fadil ya ce, "Morning my friend, ya mai jikin? Yanzu mun zo da Umma, dakta yake cewa ya sallame ku. Sun taho ma, ba su jira ka zo ɗaukar su ba. Ga mu nan za mu zo gidan mu gan su." Yusuf ya kama handle ɗin ƙofar falon ya buɗe ya ce, "Ba su san gari ba fa, to ina suka nufa?" "Ba su zo gida ba, yanzu na fito daga part ɗin namu. Laifin likitan ne, me yasa ba zai bari na zo ba ya bani takardar sallamar matata a hannuna? Ina zuwa Fadil, zan kira ka," ya faɗa yana katse kiran. Kamar dakta ya kira yana ficewa daga falon, ransa a ɓace sosai ya fito compound ɗin gidan. Kiran na gab da katsewa dakta ya ɗauki kiran Yusuf tare da sallama. Yusuf ya ce, "Dakta, a kan me ka ba su sallama ba tare da na zo ba?" Dakta ya ce, "Wallahi ban zaci za su fita su tari abin hawa ba. Na zaci za su jira ka zo ɗaukar su, sai yanzu da kawunka da abokinka da suka zo na san ba sa asibitin. Ba su zo gida ba ne?" Yusuf tsabar takaici ya saka bai yi magana ba ya katse kiran cikin hanzari ya nufi part ɗinsa a rufe. Ba su zo ba. Ya koma compound ɗin gidan yana kallon gate ko zai ga sun shigo. Rumfar ajiye motoci ya nufa yana kiran lambar Sa'ada a rufe. Sosai yake jin ɓacin rai tare da fargabar kar fa sun tafi airport ko tashar mota, don yadda ya ga yanayin sauyi a fuskar Anna komai za ta iya yi. Iskar bakinsa ya furzar ya buɗe lafiyayyiyar motarsa ya shige ya zauna yana sake kiran lambar Anna amma ba ta shiga. Kansa ya dafe yana lumshe idanuwansa. Murja cikin shiri ta fito daga ɗakinta tana kallon Ikram da take zaune tana kallon TV ta ce, "Ikram, sai na dawo. Idan kin ji ba kya jin daɗi ki bar girkin Lawisa mai aiki ta yi. Yau kin yi rashin gaskiya da kika san ba za ki iya ba. Sai ki fito ki saka Lawisa ta yi, bari ma na faɗa mata ta mana girkin rana. Ai masha Allahu ta iya girki." Ikram ta ce, "Ki saka ta, ba zan iya ba, ta kaina nake. Ya Yusuf na jiran ki ya ce a mota." Murja ta yi murmushi ta ce, "Maryamu rigima, ke an taɓa maki mamarki ko?" Baki ta zumburo gaba ta ce, "I mana, uwa wasa ce, ƙazafi fa hmm." Murja ta ce, "Ki yi haƙuri Ikram, komai ya wuce, na yafe mata. Idan ciwo ne yake damunta Allah ya yaye mata, mun tafi, sai na dawo." Ta faɗa tana nufar kicin. Ikram ba ta ce komai ba. Lawisa na wanke filet ɗin da suka yi breakfast Murja ta shigo. "Yauwa Lawisa, idan kin kammala ki mana faten doya, ki yi kunun alkama da madara. Ki saka gyaɗa sosai, baby na son shi sosai." Lawisa cikin ladabi ta ce, "To Hajiya, insha Allah, a gaishe da Sa'adatu." Murja ta ce, "Ta ji, don Allah ki idar da wuri," ta faɗa tana ficewa daga kicin ɗin. Yana zaune cikin mota yana amsa waya da yayansa Mahmud ta iso jikin motar. Ya buɗe mata ta shigo tana kallon sa. Key yawa motar ya nufi gate ɗin yana zuba hon. Ban fasa maganar da yake yi a wayar ba. Su Sa'ada suna fitowa daga asibiti suka sami mai keke napep suka haye. Sa'ada ta faɗa musu anguwar da zai kai su. Har sun yi nisa da tafiya Anna ta ce, "Auta, kin ci gidanku. Me za mu yi gidan wannan annobar? Tun da tiket ɗinmu na wajenmu kawai ya kai mu airport, mun yafa kayanmu na sakawa ni da Salha. Idan su Mubarak sun zo ya kwasar kayanki sai ya biya mana da kayanmu." Sa'ada ta kalli Anna tana lafewa a jikinta a shagwaɓe ta ce, "Please Anna, a kai mu na ɗauki kayana. Duk wanda nake so da kyamarata da wayana, please. Ko kallon su ba za mu yi ba, ba na ma so su gan mu har mu shiga mu fito." Salha ta ce, "Idan ma sun gan mu sai me, bashi suke bin mu? Wallahi ko sallama ba za mu musu ba, gwara ta san mun san komai ba kawai a wuce wajen." Sa'ada ta mayar da hawayen da yake neman zubowa kan fuskarta ta ce, "Don Allah ku bar min zancenta." Sai da suka shigo har layin gidansu lokacin da Sa'ada take ƙoƙarin nuna masa gate ɗin gidan ya sauke su, ta ga an buɗe gate, Yusuf ya danno hancin motarsa waje. Kasancewar mai gilas fari ne ana ganin na cikin motar. Ta saurin cewa mai keke napep ɗin, "Juya don Allah, kar ka tsaya, ga su nan, ba na son su gan mu." Ai kuwa ya juya ya ci gaba da tafiya. To masu saurare, Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.